Wani matashin malami ya yi hasashen abin da zai biyo baya idan matasa sun matsa da yin zanga-zanga, a inda malamin ya ɗauko wani bidiyo wanda ya faru a ƙasar Sudan, a inda gari mai girma irin Sudan an waye gari komai an wawuke, mutane da dama sun hijira, wasu da dama sun mutu, wasu an wawushe dukiyansu. A inda ya bayyana a cikin jawabin nasa da za mu sanya muku, ya ce zanga-zanga ko da ta lumana ne kan soma mu fara ta a Najeriya, ba wai dan ana ƙoƙarin hana ku ƙwatan haƙƙin ku ba ne. Ko shakka babu, zanga-zanga ko da ta lumana ne yana iya jawo fitina, domin kuwa su ma wa'innan mutanen da ƙasarsu ta rushe daga lumana aka fara, yanzu ga yadda ƙasar ta dawo, kuma da daman su sun koma suna da na sanin wannan al'amari. Don haka yana da kyau matasa su lura da abin da ya faru da na bayansu, domin kar abin da ya faru da wasu su ma ya same su. Da haka bari mu baku da wannan jawabi don ku ji da kunnanku.
Masu son a yi zanga-zanga a Najeriya, wayanda suke kira cewa a fito kowa da kowa domin a yi zanga-zanga a rikita ƙasa. Don Allah yanzu ina da tambaya. Shin yanzu irin wannan halin, ku kalli bidiyon da yake ƙasa da ni, irin wannan halin da yanayin kuke so ku jefa Najeriya? Shin da Najeriya ta zauna a halin da take yanzu, da ta koma a wannan halin da kuke so ku jefa Najeriya, wane ya fi muku? Wannan ƙasar Sudan ce. Idan ba mu sani ba, ko wasunku ba su sani ba, samari ko matasa na Sudan lokacin da suka fara zanga-zanga, mutane masu hankali da malamai sun yi ta lurar da su, suna ce musu kada ku janyo mini musibar da za ta shafi kowa da kowa. Wa'annan matasan da yake ba su da hankali, ba su da tunani, ba su da hangen nesa, ba su saurari maganganun da malamai suke gaya musu ba da dattijawa masu hankali. Yau ku kalli yanayi da hali da suka jefa Sudan a cikin shi. Kuma karkace wai a yi zanga-zangar da za a yi zanga-zanga ce ta lumana ko zanga-zanga ce ta kaza, su ma da haka suka fara. Ba na mantawa ina a Sudan, rigimar Sudan ta fara. Sun fara da neman abubuwa guda uku zuwa huɗu. Sun fara da cewa suna neman gwamnati ta samar musu waɗannan abubuwan guda huɗu, shine hurriya, salama, adala. Abubuwa guda uku. Suna son a ba su ‘yanci, su buɗe gidan karuwai, a sha giya a fili, a yi waye da sauransu. Shine hurriya. Salama, suna son a samar musu da tsaro da aminci. Al'adala, suna son a yi musu adalci ga shugabanci. Wa'annan abubuwan guda uku su ne al'ummar Sudan suka fara yi wa zanga-zanga suna nema. Don Allah sai ka tambayi kanka, sai ka tambayi kanka, shin wa'annan abubuwan guda uku da suke nema yanzu sun same su? Sun kasa yin haƙuri, su yi haƙuri da shugabancin da Allah ya ƙaddare su da samu, su yi ta addu'a. Suka zo daga sunan zanga-zanga ta lumana, yau ga inda suka fada. Nan Omdurman ne, akwai Suƙul Arabi, akwai wurare irin su Kalakila, ga sunan ko'ina, duk inda ka sani yana da daraja a Sudan, an ƙona shi, an sace kayan da ke ciki. Yanzu duk wanda ya zauna Sudan ya san Afra Mall. Afra Mall yana daga cikin babban mall da ke wato gwamnatin Sudan take alfahari da shi. Yau idan ka ga bidiyon yadda Afra Mall ta koma an ƙona ta, wuri ne da ake sai da zinari, menene, abubuwa daban-daban. Yau ka je ka ga yadda wurin ya koma.
To don Allah yanzu gwamnatin Sudan, ko in ce 'yan Sudan, gaba suka je ko baya suka koma? So don haka wa'annan yaran da wa'annan 'yan matan da suka kashe aure suka fito suna ta rashin kunya a social media, yana da kyau ku tsaya ku fahimci ina rayuwa ta sama gaba, ku fahimci ma meye na rayuwar, sannan ku zo ku dinga kira a ce da cewa a fito a yi zanga-zanga. Yana da kyau jama'a mu mayar da hankali wurin ƙoƙarin raya ƙasanmu da yi wa ƙasanmu addu'a da yi wa shugabanninmu addu'a. Shine abin da manzan Allah ya umurce mu, shine abin da Ƙur'ani ya umurce mu. Yanzu dai gashi nan Sudan ce, Sudan ce, mu kalli yadda ta kasance. Shekara ta 6 a Sudan, kuma na san yadda abin ya fara, na san inda abin ya fara, yanzu ga inda abin ya kai.
Wani malami da ke jihar Kaduna, Sheikh Yahaya As-Salafi, ya tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan wutan zanga-zanga da ke shirin afkuwa a ranar 29 ga wannan wata. A inda Sheikh Yahaya As-Salafi yana cikin karatu, wani ya jeho masa tambaya dangane da halascin zanga-zanga a musulunci. Sheikh Yahaya As-Salafi ya yi dogon sharhi dangane da zanga-zanga da yadda al'umma za su samu kansu in sun kutsa cikin wannan fitina. Domin kuwa matsalar da ake samu, akwai mutane da suke da kyakkyawan niyya cikin wannan lamari, akwai wanda ba su da kyakkyawan niyya. Domin abin da ake gujewa matasa shine wasu su yi amfani da damar da suke nema tuntuni ba su samu ba, su halasta jinanan mutane da dukiyoyinsu. Domin al'amari ne wanda za a fita a cikinta babu tsoron Allah, babu kiyaye doka. Idan kai ka kiyaye ka san kanka, ba lallai ba ne wani ya kiyaye. Don hakan ake ganin cewa wannan al'amari akwai girma a cikinsa. Bar ku da wannan jawabi na shi.
Tambaya ne muhimmiya, tambaya ce muhimmiya yake yi cewa wai shin zanga-zanga ya halatta a musulunci? To amsa, tunda ka ce a musulunci, zanga-zanga a mahanga na musulunci bai halatta ba. An gane wannan ai. Idan mutum ya zo yana zanga-zanga ga shugabanni, to wannan mutumin ya saba ma Allah da manzansa, ba shi daga cikin karantarwa na musulunci. Me yasa zanga-zanga baya cikin karantarwa na musulunci? Na farko, zanga-zanga wato yana daga cikin wato tunkuɗe barna da barnan da ya fita. Tunkuɗe barna da barnan da ya fi. Zai iya yiwa ƙila shugabanni sun zalunce ku ne, ko shugabanni sun tauye muku haƙƙi, ya zamanto sun sa ku cikin tsananin rayuwa, kuma kuna so ku nemi haƙƙinku, sai kuka bi ta hanyar zanga-zanga. An gane? Kun yi wannan zanga-zanga ne don kawo gyara. To amma an gane musulunci ya hana, domin yana iya kawo barnan da ya fi wannan. Ba kun yi ba ne don shugabanni sun tauye muku haƙƙinku? To in kun yi zanga-zanga kuma, wato barnan da zai faru ya fi wannan haƙƙin da aka tauye muku. Kamar yaya? Idan ya zamanto an yi irin wannan zanga-zanga da ake cewa a yi na ƙasa ga baki ɗaya, zai buɗe ƙofa na masu ɓarna su shigo cikin wannan zanga-zangan. An gane? Dama Najeriya yanzu muna fuskantar 'yan ta'adda, ko 'yan ta'adda wanda dama suna neman irin wannan dama ne, za su iya shigowa su yi ta'addanci ga al'umma, za su iya amfani da wannan dama su dawo su yi ta'addanci. 'Yan kidnappers za su iya amfani da wannan dama su yi kidnapping ɗin mutane da yawa su kai su daji. Sannan kuma barayi da 'yan fashi za su yi amfani da wannan dama su fasa shagon mutane, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Saboda haka abubuwa da yawa na barna zai iya faruwa. Akwai garuruwa da yawa daga zanga-zanga sai abin ya rikide koma juyin mulki. Daga nan aka koma ana yaƙi tsakanin gwamnati da kuma 'yan tawaye. Kamar ƙasar Siriya sun fara ne da zanga-zanga, daga zanga-zanga sai abin ya buge kuma da yaƙi, sai gashi an fito da bindiga an koma ana ta yaƙi, wanda yaƙin yana nan yanzu shekara wajen 10 yanzu ko kusa da 10 ana nan ana ta gwabzawa har yanzu yaƙin bai ƙare ba. An gane wannan ko? To saboda haka zanga-zanga yana haifar da barna mai yawa.
Shi ya sanya addinin musulunci, malaman musulunci kakaf, malaman salafiya kakaf sun haramta zanga-zanga. Shin zanga-zangan nan zanga-zanga ne wanda ake kira zanga-zangan lumana ko zanga-zanga wanda ba na lumana ba? Zanga-zanga a mahanga na musulunci sunan shi zanga-zanga. Ina fatan gane. Malaman sunna sun yi rubuce-rubuce sosai akan zanga-zanga. An gane? To a zamanin manzon Allah akwai zanga-zanga? Zamanin manzo babu zanga-zanga, zamanin sahabbai babu zanga-zanga, zamanin tabi'ai ma babu. An samu shugabanni azzalumai da suka mallaki mutane irin su Hajjaj bin Yusuf. To shin sahabbai sun yi kira saboda Hajjaj azzalumi ne, mai danna haƙƙin mutane, mai kaza mai kaza, fasiki? Shin malamai sahabbai sun yi kira cewa a zo a yi zanga-zanga? A saboda sun san zanga-zanga yana haifar da sharri mai yawa, yana buɗe ƙofa na ɓarna. Ba a taɓa samun ɗaya daga cikin magabata sun halatta zanga-zanga ba. To wannan shine maganar malamai da fatawan malamai. To tunda dai musulunci bai halatta ba, to ai demokradiyya ya halatta ko? A tsarin demokrasi haramun ne a yi zanga-zanga? A'a. To musulunci bai halatta ba, amma demokradiyya din ya halatta mu yi zanga-zanga. To idan muka yi zanga-zanga saboda biyayya ga tsarin demokradiyya, mun yi laifi? Eh, menene laifin mutum da dai demokradiyya ta ba mu dama? Demokradiyya ta ba mu dama. Tun da dai a tsarin demokradiyya an yarda, to za mu yi zanga-zanga domin dacewa da tsarin demokradiyya, mu nemi haƙƙinmu ba ta hanyar musulunci ba, musulunci da ya hana mu, sai mu nemi haƙƙinmu ta hanyar demokradiyya. Mi an laifi? Eh, akwai laifi? Menene laifin? Yanzu misali, ya hukuncin sanya hijabi a musulunci? Wajibi ko? Ya hukuncin sanya hijabi a tsarin demokradiyya? Babu shi. A tsarin musulunci babu hijabi. Idan mace ta a tsarin demokradiyya ba hijabi. Idan mace ta cire hijabi saboda biyayya ga tsarin demokradiyya, ta yi laifi? An gane? Sai ta ƙi sa hijabi. Me yasa baki sa hijabi ba? Saboda muna cikin tsarin demokradiyya ne, demokradiyya ya ba mu dama mu cire hijabi. Yaya? Ta yi laifi? Idan mace ta yi zina, tana shekara 18 ta yi zina, aka tambaya ta ce ta yi zina, me yasa? Demokradiyya ya ban dama yin zina. Saka ce amma musulunci ya hana. Ta ce ai muna cikin tsarin demokradiyya ne, ai tunda ya bani dama na yi biyayya ne ga demokradiyya, ban yi laifi ba. Sai a ce baki yi laifi ba ga tsarin demokradiyya, amma kin yi wa Allah laifi. Idan namiji ya yi auren jinsi, ya yi luwaɗi ba, an gane? Ya yi luwaɗi, aka ce me yasa ka yi luwaɗi? Ya ce na yi luwaɗi saboda tsarin demokradiyya ya ban dama. Sai ce amma tsarin musulunci ya ce luwaɗi alfasha ne, luwaɗi ta'addanci ne, Allah ya tsine ma ɗan luwaɗi, duk wanda ya auren jinsi tsinanne ne. An gane? To sai ya zamanto kai sai ka bi tsarin demokradiyya, sai kai auren jinsi. Yaya? Don wasu malamai suna cewa to ai tunda demokradiyya ta ba mu dama, ai mun yi amfani da tsarin demokradiyya ne. To ya kamata kenan mu ajiye tsarin musulunci mu koma bin tsarin demokradiyya a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. To in dai kai musulmi ne kuma kana bin tsarin musulunci, ga abin da musulunci ya gaya maka. Shin demokradiyya muna rayuwa da shi ne don muna son demokradiyya? Me yasa muke rayuwa da demokradiyya? Lalura. Da muna da yanda za mu yi, wallahi demokradiyya ba za ta mallake mu ba. Saboda tsarin demokradiyya ya saba ma Alƙur'ani da sunna. An gane? Tsarin demokradiyya ya yi hannun riga da ainihin tsari na addinin musulunci. An fahimci wannan ko? To wannan kenan a taƙaice. Sai tambaya na me? Wa alaikum salam. Na'am.
Malam, na ce ƙarin bayani game da wannan abin da ka faɗa. A shekarar 2000 a Kaduna da muka yi zanga-zanga na shari'a lokacin.
Na'am.
Na mun tashi daga nan muka je har Murtala Square. Muka kuma a dawo, zanga-zanga nan ya kuma wani abu daban. Aka fara kashe-kashe, zubar da jini, kashe shagon mutane.
Kuma a lokacin muna da manufa mai kyau. Ya alhaku wa za ka.
Wai abin da yake magana kai shine a lokacin da aka yi lokacin zanga-zanga da aka yi na shari'a, an fito ne da manufa mai kyau, tabbatar da shari'a, ana ta ja alhaq wa zahaq albatil innal batila kana zahuqa, ana ta murna yanzu an samu shari'a, ana zanga-zanga. Wai lokacin da aka je Murtala Square, kafin a dawo zanga-zanga ya riƙe ya koma yaƙi, ana ta zubar da jini. Daga nan ya koma ƙabilanci, ana ta zubar da jini, 'yan fashi suka samu dama, miyagun mutane suka samu daman yin barna. Dan lokacin da za a irin zanga-zanga da za a yi a Najeriya yanzu da ake cewa a yi, kusan za a fito ne fa ko ina. Kuna nufin jami'an tsaro suna da yawan da za su iya tsare mu daga yin barna? Nawa ne yawan jami'an tsaron Najeriya kakaf gaba ɗaya ma? Shin jami'an tsaron Najeriya sun kai miliyan 1? To ka san yawan mutanen Najeriya sun kai 200,000 da wani abu? A sun kai miliyan kai miliyan 200 da wani abu. To mutane miliyan 200 da wani abu su fito, wanda kuma kowa da manufarsa fa. Akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, mutanen banza ma sun fi yawa. An gane? Kuma ba za ku san cewa fa ƙila yanzu akwai wasu 'yan ta'adda dama suna jiran daidai wannan lokacin ne. Kamar abin da ya faru a Libya ne lokacin Gaddafi. Ashe Gaddafi ƙasar shi akwai 'yan ta'adda sosai a zamanin shi, amma suna jin tsoron Gaddafi sai suka ɓoye. To da suka ɓoye mutanen, to daga baya lokacin da aka zo aka fara zanga-zanga, aka ɗauki makami ga Gaddafi, sai gashi ashe akwai ƙungiyoyi ƙungiyoyi manya-manya 'yan tawaye sai suka bayyana. Wanda gashi yanzu Libya kun san tana cikin yaƙi ne har yanzu, ba gama samun zaman lafiya ba. To wannan shine abin da ake dubawa a nan wajen. Ba wai an ce ana goyon bayan shugabanni su zalunce ku ba ne ba. Ka san wani zai ce to ai kullum in mun zo za mu nemi haƙƙin mu sai malamai su hana mu. Malamai su suke hana mu, su suke hana revolution. A'a wallahi malamai suna tausaya maka ne. An gane? Idan shugabanni sun zalunce ka, ta wani hanya ya kamata ka bi dan a samu gyara? An gane? Saboda babu lokaci da na mana ƙarin bayani akan wannan. In shugabanni sun zalunce ka, ba ta hanyar zanga-zanga ake kawo gyara ba. Nan ba ana cewa fa ba a zalunce ka ba ne ba, ba ana cewa kakka nemi haƙƙinka ba ne ba, duk babu wannan. A'a, in za ka nemi gyara ka tambayi kanka a mahanga na shari'a. An ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar lahi fihi. Baya halatta ga mutum ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a cikinsa. To yanzu ta wani hanya ake kawo gyara in shugabanni sun zalunce mu? Ka yi bincike. An gane? Sai ka zo ka nemi wannan, ka nemi haƙƙi ta hanyar shari'a. Wannan shine shawaran da muke baka. Kada ya zamanto dan hankalinka ya gushe, dan an bata maka rai hankalinka kuma ya gushe. Allahu a'lam. An ce lokaci yayi. Ko me zaka ce? Ok, to ina ga na doka maganar zanga, zaka mana ƙarin bayani ne kan zanga-zanga. To insha
Muka ci gaba da inda muke haka, muka ce wayo Allah, mu muka jawo kanmu. Kuma ku daina blaming cewa wasu suna disenfranchising ɗinmu, wasu 'yan region kaza suna so su cutar da arewa. Arewa ta cuci kanta. Arewa ta cuci kanta. Allah ya ba mu damammaki, Allah ya ba mu opportunities. Dan me yasa ba mu gina kanmu ba? Dan me yasa ba mu gina al'umma ba? Wa'azi na yi a kan a yi taimako na al'umma, a gina al'umma. Masallacin da na yi wannan wa'azin shekara 5 kenan yau, suka ce ba su son sake wa'azi a masallacinsu. Ba wanda na zaga, ba wanda na ce kuma billahi allazi wa'azin da na yi a kan 'yan arewa su zauna su duba, kar ka tambayi waye baban wani, ya san me yake yi, ku taimaka. Wallahi wa'azin da na yi kenan har yau suka ce ba su buƙatar na yi wa'azi a masallacin.
Matasa dai suna kafa hujja ne da ƙasar Kenya, yayin da kwanan nan dai aka yi ɗauki ba daɗi da ba ta kashi a ƙasar Kenya, wanda daga ƙarshe 'yan zanga-zangan suka yi nasara akan gwamnati. Gwamnati ta janye ƙudurin da take da shi na ƙaƙaba musu haraji wanda ka iya kaso a mawuyacin hali. Wannan haka yasa matasan Najeriya suka yi yunƙurin su masu fito. Al'amarin ba wanda ya san al'amarin da zai haifar, ma'ana ba a san hukuncin da zai biyo baya ba in an fita zanga-zanga.
Akwai yiwuwar a samu nasara ta fuskan samun sauƙin rayuwa. Domin wannan yunƙurowar zai sa gwamnati ta san halin da talakawa ke ciki. In ba irin wannan yunƙurowar aka yi ba, ba sa jin wa'azi kamar yadda Sheikh Albani Zaria ya faɗa. Domin kuwa an daɗe ana musu wa'azin, amma ba abin da yake canza sai ƙarin wahala da suke sa talaka a ƙasar nan. Kasantuwar cewa talaka yana ƙara shiga mawuyacin hali, da dama mutane suna mutuwa da yunwa. Sannan mutane da dama sun zama mabarata ƙarfi da yaji, alhali da su ne masu bayarwa, amma yanzu sai dai a basu saboda halin kakani da aka shiga. Aure na ta mutuwa, mutane na ta rabuwa da yan uwa. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa matasa suke ganin cewa wannan zanga-zanga zai haifar da ɗa mai ido, domin ma an fara ganin alama. Domin jim kaɗan da ayyana shelan fitowa zanga-zanga, gwamnati ta fara ƙoƙarin yunƙurin sako da kayan farashin da ya hauhawa a ƙasar nan, da kuma ƙoƙarin zama da ƙungiyar ƙwadago domin ƙayyade mafi ƙarancin albashi, wanda aka ga shugaban ƙasa ya yi wani zama na musamman da shugabannin ƙungiyar ƙwadago, wanda ake ganin wannan yana da nasaba da halin da ƙasar ta samu kanta a ciki, wanda ya zamanto cewa mutane suna yunƙurin yin zanga-zanga. Hakan ya sa watakila gwamnatin ta fara tunanin ya za ta gyara wa al'umma zama ta fuskan halin da suka samu kansu a ciki. Don haka wannan yana ɗaya daga cikin manufofinsu, kuma ga natija ma an fara samu kamar da su matasan suka faɗa.